Babu wani guri ko da guda ɗaya a cikin littafin Bible inda Jesus shi da kansa ya ce shi ne Allah maɗaukakin sarki, a bauta masa, kada a bauta ma Allah, shi za a bauta ma, shi za a bauta ma, shi ne Allah. Babu wannan gurin a Bible. Ai ƙarya suke yi kawai. Duk za ga cewa suna bauta ma Allah, su ce a ce amma a bauta ma Annabi Isa kaza da kaza, shine Allah, babu wani Allah sai Annabi Isa, shine ya halicci duniya. Ƙarya suke. Duk faston da ya ce wai Annabi Isa Allah ne, maƙaryaci. Kaf a cikin littafin Bible babu wani guri ko da guda ɗaya inda Jesus da kansa ya buɗe baki a maganarsa. Ba wai ina nufin fa in na ce inda ya faɗa da kansa, ina nufin wanda shi da kansa ya faɗa, ba wani ba ne ya gaya masa. Ma'ana shi da kansa ya ce shine Allah maɗaukakin sarki, a bauta masa, kada a bauta ma Allah, shi za a bauta ma. Babu wannan gurin a Bible. Duk wanda ya gaira bauta ma Annabi Isa, ƙarya yake kawai, yana yi dan kansa ne, amma Annabi Isa bai ce a bauta masa. Mu je mu duba. Baya haka fa, kamar yadda muke faɗa, ina yawan kawo wannan abu. Bible ya ce sama, ma'ana da aka yi tsawa ta girgiza, ma'ana ya nuna sama tana da ginshiki. Ya zo a cikin Job chapter 26 verse number 11, ya ce sama da aka yi tsawa sai da turakunta suka girgiza. To a wannan magana guda biyu, duk faston da ya zo ya nuna min ginshikin da ya tokare sama, pillar da ta tokare sama, wallahi wallahi zan koma Kirista. Duk faston da ya nuna min cewar, ko Kirista ko fasto ya nuna min ginshikin da ya je ya tokare sama, wallahi na shirya sai na koma Kirista. Duk faston da ya nuna min wannan. Amma sai a ringa ƙarya, ana mana ƙarya, ana cewa wai Annabi Isa Allah ne, wai Annabi Isa Allah ne, sai su dinga ƙarya. To wallahi duk faston da ya nuna min ginshikin da ya tokare sama, ya tokare sama, wallahi sai na koma Kirista. Yanzu mu je cikin Bible mu ji cewa Annabi Isan Allah ne koko ba Allah ba ne. Abin da ya kamata kenan. Mu je cikin littafin Bible din mu duba mu ga Annabi Isa Allah ne koko ba Allah ba ne. Mu je mu duba, za mu ga cewar abin da Bible ya ce ya zo a cikin Book of Acts chapter 2 verse number 22. Bible ya ce, "Ya ku bani Isra'ila, ku saurari wannan Jesus mutumin Nazire, mutumin da Allah ya aminta da shi, yake mu'ujiza da ayoyi, wanda Allah ya lamunce masa." Mu duba fa, cewa aka "Ya ku bani Isra'ila, ku saurari wannan Jesus mutumin Nazire fa, mutumin da Allah ya aminta da shi, yake mu'ujiza da ayoyi, wanda Allah ya lamunce masa." Mu ji fa, Allah ce aka yi fa mutumin, mutum fa aka ce fa. Annabi Isa ai mutum ne. To Allah shi ko mutum ne? Tambaye ku muke, Allah mutum ne? Muna tambayewa duk wani fasto na duniya, Allah mutum ne shi? Allah mutum ne? Ina kalubalanta duk wani fasto na duniya wanda ya tabbata min da Allah mutum ne ko ba mutum bai. Allah ba mutum bai, amma shi Annabi Isa ai mutum ne. Ga abin da Bible ɗinku ya ce, ga abin da Bible ɗinku ya ce. Ya zo a cikin, duba wannan ayar, ya zo a cikin Book of Acts chapter 2 verse number 22. Bible yake cewa, "Ya ku bani Isra'ila, ku saurari wannan Jesus mutumin Nazire, mutumin da Allah ya aminta da shi." Mutum fa da Allah aminta da shi, yake mu'jiza da ayoyi, wanda Allah ya amince masa. Zamu ga cewar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, Jesus Christ, peace be upon him, ma'ana duk abubuwan da yake zamu ga cewar daga Allah ne, amma shi ba Allah ba ne. Duk ƙarya suke wanda za su fito su ce mana Annabi Isa Allah ne. Ƙarya suke, ƙarya suke. Annabi Isa, ma'ana Jesus, ba Allah ba ne, ba Allah ba ne. To sai mu koma, sai mu je mu ji cewar tunda mun ce Annabi Isa, ma'ana Annabi Isa ba Allah ba ne, to sai mu koma mu ji, to shi Allah zai iya zamowa mutum? Allah mutum ne shi? Mun dai a nan ayar da gashi nan mun zo mun ji a cikin wannan aya, Book of Acts chapter 2 verse number 22, Annabi Isa mutum ne. Bible ya ce, "Ya ku bani Isra'ila, ku saurari wannan Jesus mutumin Nazire," mutumin Nazire, mutumin da Allah ya aminta da shi, shi Allah ne aminta da shi, yake mu'jiza da ayoyi, wanda kuma Allah lamunce masa. To za mu ga cewar ai Allah ne ya aminta da shi, yake mu'jiza da ayoyi, kuma Allah ne lamunce masa. To sai mu koma kuma wata ayar a cikin littafin Bible din dai, mu ga cewar to tunda an yi haka, Allah, mun ji Annabi Isa mutum ne, mu ji shi kuma Allah mutum ne ko ba mutum ba ne? Shi ne fakat. A cikin Bible ɗin ku za mu ɗauko hujja. Sai mu koma cikin littafin Bible. Ya zo a cikin littafin Bible, ya zo a cikin Numbers chapter 23 verse number 19. Bible yake cewa Allah ba mutum ba ne. Mu ji fa, Allah ba mutum ba ne kuma ba dan mutum ba ne da zai yi magana kuma ya ki cikawa. Ma'ana Allah ba mutum ba ne kuma ba dan mutum ba ne. To shi ai ga a wannan ayar da muka faɗa yanzu, ya zo a cikin Book of Acts chapter 2 verse number 22, an ce Annabi Isa mutum ne.
An ce Annabi Isa mutum ne a cikin wannan ayar, gata nan kuna kallanta, an ce Annabi Isa mutum ne. To yaya za a yi tunda an ce Annabi Isa mutum ne, kuma dai gashi nan a cikin wannan kuma ayar, gata nan kuna kallanta, ya zo a cikin Numbers chapter 23 verse number 19, an ce Allah ba mutum bane kuma Allah ba dan mutum bane. To ya za a yi Annabi Isa shi kuma ya zama Allah? Ya za a yi? Gashi nan a wannan ayar a cikin Numbers chapter 23 verse number 19, an ce Allah ba mutum bane kuma Allah ba dan mutum bane. To ya aka yi haka? Za mu ga cewar ai ƙarya ne. Duk mutanen da suke cewa Annabi Isa Allah ne, ƙarya suke. Ina ƙalubalanta duk wani fasto na duniya, duk wani fasto na duniya ina ƙalubalantarsa ya zo tabbatar min da Annabi Isa Allah ne. Ga aya nan ta ƙaryata da'awar da kuke kuna cewa Annabi Isa Allah ne. Ƙarya kuke. Duk wani fasto maƙaryaci ne wanda buɗe baki ya ce Allah ne, Annabi Isa Allah ne. Ga dai aya nan kuna ganin ta, ga ta nan a cikin Numbers chapter 23 verse number 19, ma'ana Allah ba mutum bane kuma Allah ba dan mutum bane da zai magana ya ƙi cikawa. To ya za a yi Annabi Isa ya zama Allah? Shi kuma yana matsayin mutum. Gashi nan kuma ma'ana da nan bas nan yayi magana, abinda ake nufi Allah ba mutum bane ko ba dan mutum, ma'ana Allah ba mutum bane ko ba mace bace ta haife shi. Ma'ana to namiji yana haihuwa ne? A fito a ga namiji yana haihuwa ne? To ai mace take haihuwa. Shi aka ce Allah ba mutum bane kuma ba dan mutum bane. To mu je mu tabbatar da aya a cikin littafin Bible inda shi Annabi Isa, tunda ya nan Bible ya warware mana Annabi Isa daban, Allah daban. To sai mu koma mu ji, to shi Annabi Isa haihuwar shi aka yi ko ba haihuwar shi aka yi ba? Shine abin da fakat. Wa qul haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Sai mu koma mu ji cikin aya a cikin littafin Bible, mu ji Annabi Isa shi haihuwarsa aka yi ko ba haihuwarsa aka yi ba. Mu je, ya zo a cikin Gospel of Matthew chapter 1 verse number 16. Ya zo a cikin Gospel of Matthew chapter 1 verse number 16. Ma'ana Bible yake cewa, ma'ana Nana Maryam, a wannan aya yake cewa Nana Maryam ita ta haifi Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Ma'ana da yake cewa, Bible yake cewa ma'ana Yusuf shine mijin Maryam wacce ta haifi Annabi, ta haifi Jesus wanda ake kiransa Christ, wanda ake kiransa Christ, Jesus Christ. To za mu ga cewar gashi nan a cikin Book of Matthew chapter 1 verse number 16, abinda aka ce Maryam ta haifi, ma'ana a cikin wannan ayar ga ta nan muna kallanta, gashi nan muna kallanta, an ce Yusuf mijin Maryam wacce ta haifi, ma'ana ta haifi Jesus Christ wanda ake kiransa Christ. To gashi nan fa, ba a je ko ina ba ma asirin ku ya tonu. Ba inda aka je asirin ku ya tonu. A Bible din naku ma kuna cewa Annabi Isa Allah. A Bible din naku gashi nan asirin ku ya tonu. A Bible din naku gashi nan asirin ku ya tonu. Bible ya warware waye Annabi Isa, waye kuma Allah subhanahu wataala, waye Annabi Isa alaihi salatu wassalam, waye kuma Allah subhanahu wataala. Domin gashi nan ya zo a cikin Book of Matthew chapter 1, ma'ana verse number 19, verse number 16, chapter 1 verse number 16, ma'ana Yusuf shine Yusuf mijin Maryam wacce ta haifi Jesus Christ. To gashi nan Jesus haihuwar shi akai, shi kuma Allah ba mutum bane ko ba dan mutum bane. Gashi nan Nana Maryam ita ta haifi Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Nana Maryam alaihi salatu wassalam ita ta haifi Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Ita ta haifi Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Gashi nan muna gani a Bible din naku. Sai mu koma kuma cikin Alqur'ani mu ji me Allah subhanahu wataala ya ce a cikin Alqur'ani. Mu je, ya zo a cikin Suratul Maryama chapter 19 verse number 30 230 nawa, 233. Allah subhanahu wataala yake cewa, Allah subhanahu wataala, kamar yanda Allah ya faɗi abin da Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya faɗa, yace qala inni Abdullah, yace atani alkitaba waja'alni nabiyya waj'alni mubarakan aina ma kuntu awsini bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya assalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya. Zamu ga cewa ga aya nan a cikin Alqur'ani mai girma, ga aya nan inda Allah subhanahu wataala ya faɗi abin da Annabi Isa ya faɗa cikin Alqur'ani alaihi salatu wasalam. Gashi nan yace assalamu, yace qala inni Abdullah, Ya ce shi bawan Allah ne. Wannan fa magana fa a ranar da aka haifi Annabi Isa, a ranar da aka haifi Annabi Isa wannan magana. Mu tsaya mu ji fa. A ranar da aka haifi Annabi Isa alaihi salatu wasalam, ya ce qala inni Abdullah. Ya ce maganar ta farko a duniya ya fara tawadu ga Allah subhanahu wataala, ya ce shi bawan Allah ne. Ataniyar kitaba, ya ce Allah ya bashi littafi. Ma'ana za mu ga a lokacin ba a zo da littafin ba. Ai kullum mani ati ati, duk abin da zai zo ya zo. Ya magana da fi'il madi, ma'ana ai magana da fi'il madi, aikin da ya riga ya zo, ma'ana ya zo, ko kuma a ce ana cikin yinsa. Ya ce qala inni abdul ataniyar kitaba, ya ce Allah ya bashi littafi. Waje ani nabi'a, kuma Allah ya bashi annabta. Za mu ga cewar Allah ya bashi annabta. Kuma wallahi wallahi muna da aya aya ɗai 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 a cikin littafin Bible. Zan iya kawo aya sama da 10 wanda aka ce Annabi Isa annabi, wanda Bible ya kama Annabi Isa annabi ne. Za mu iya kawo aya 10 a littafin Bible, aya 10 za mu iya kawo su wanda aka ce Annabi Isa, aka ce annabi ne. Ga Qur'ani ma ya ce annabi, ya ce waje alli nabi'a, Allah ya bashi annabta. Ya ce waje ani mubaraka naina ma kuntu, ma'ana ya ce Allah ya san shi mai albarka duk inda ya kasance. Waje ani mubaraka ne ma kuntu ausini bis salati, Allah ya masa wasiya da sallah, waz zakka, da zakka, wa barran bi walidati, kuma Allah ma'ana shi ne mai biyayya ne ga mahaifiyarsa. Wala mai ja'alni jabbaran shaqiya, Allah bai sa shi daga cikin waɗanda ba su samu rahama Allah subhanahu wataala ba. Allah ya sa shi daga cikin masu rahama wanda a lahira za su tsira, ma'ana zai tsira kuma zai tsirar da mutanen da suka bi shi, ba waɗanda suke cewa shi Allah ba ne, ba irin su ake nufi ba a nan gurin. Yace assalamu alayya, ya ce aminci Allah ya tabbata a gare shi, yawma wulidtu, ma'ana ranar da aka haife shi, wa yawma amutu, da kuma ranar da zai mutu. Za mu ga cewa gashi na ta magana. Wa yawma ub'as hayya, da kuma ranar da Allah subhanahu wata'ala zai tashe shi daga cikin matattu. Allah subhanahu wata'ala zai tashe shi daga cikin matattu, ma'ana Allah zai tada shi. Domin Annabi Isa alaihi salatu wassalam ba Allah ba ne ko ba dan Allah ba ne. Gashi nan Qur'ani ya warware mana, ya warware mana. Maganar ta farko, mu ƙara ninita maganar ta farko ya zo a cikin Qur'ani chapter 19 verse number 30, yake cewa qala inni Abdullah, yake cewa shi bawan Allah ne fa. Mu ji fa, yake cewa shi bawan Allah ne. Za mu iya kawo aya kusan guda uku a cikin littafin Bible wanda Annabi Isa ce shi bawan Allah ne, ya nuna shi bawan Allah ne. Za mu iya kawo aya wajen guda uku wanda Bible, ma'ana Bible ya kama cewa Bible ya nuna Annabi Isa bawan Allah ne, aka kira shi da bawa. Za mu iya kawo wajen aya uku. Amma ku zo ku ringa kawo mana ƙarya kuna cewa Annabi Isa Allah ne. Ina kuka gani a cikin Bible ɗin naku dai bai faɗa ba. Fastocin nan maƙaryata ne ku wallahi. Fastocin da kuke ganin su maƙaryata ne ku nan ba ɗaya, wallahi tallahi. Ku zabu ne ku, kazubai ne ku wallahi tallahi. Sai ku ringa ƙarya kuna cewa Annabi Isa Allah ne. Ga dai aya a cikin Bible, ga ta nan. Kai, hatta ma Annabi Isa nan alaihi salatu wasalam, wai fa ku fa, kai, ku fa Annabi Isa nan ma ba wa fa gurin ku aka aiko shi ba, ba gurin ku ba shi, ba an aiko shi ba ne zuwa gurin ku. Fastocin nan, duk wani fasto da nake magana a yanzu yake ji na, Annabi Isa ba annabin ka ba ne, ba.